A nan cikin garin Kaduna, to da wuya ka samu masarautar da take da tsari irin tamu.
Magana. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri. A daidai wannan lokaci muna tare da mai unguwa Idris Muhammad Adamu, wanda shine shugaban masu unguwanni na gundumar Rigasa gaba ɗaya. Ranka daɗe, barka da warhaka.
To, barka da warhaka.
Kai ne shugaba na masu unguwanni na gundumar Rigasa gaba ɗaya.
Na.
Akwai bambanci ne da gunduma da kuma a ce Rigasan?
Na. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko ina ma mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, ina mishi barka da sallah akan wannan lamari. Na biyu kuma ina ma mai girma hakimin gundumar Rigasa, Architect Amin Dan Galadiman Zazzau. Muna mishi barka da warhaka akan wannan al'amari. Sannan akwai mai girma Dallatin gundumar Rigasa, shi ma muna mishi barka da sallah. Tambayar da kai ta maganar da gunduma, shi wato shi kamar mai girma hakimin mu shine hakimin gunduma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gundumar Rigasa ta shafi garurruka kusan 21. Akwai banda Rigasa, akwai Mahuta, akwai Ifira, akwai Fauta, akwai Jabanga, dukkan garurrukan da suke hanyar yawa, to su ne gunduma.
To, ba wai
Akwai su Nariya, su Hayin Malam Bello, su Makera, su Mashi, su Arewa, shine ake kira gunduma.
Gunduma.
Yawwa. Duk inda mulkin mai girma Dan Galadiman Zazzau ya kai a wurin, to shine iya gunduma kenan. To duk kuma duk inda mulkin mai girma Dan Galadiman Zazzau ya kai, to akwai shugabanci, akwai memba namu na wannan ƙungiya, tunda muna wakiltar dukkan masu unguwanni na wannan ƙungiya ne.
Za ku kai kamar masu unguwanni nawa da suke?
A gaskiya mun fi wannan ƙungiya ta mu mun fi mutum 300.
Mutum 300 fiye da To bari mu je yanzu ga wane ne idan aka ce mai unguwa, wane ne mai
Gaskiya masu unguwanni. Na'am. To shine mai unguwa, shine wakili na farko da ke kusa da talaka tsakanin shi da gwamnati da wasu abubuwa. Tsarin masarautu guda huɗu ne. Akwai shi mai girma mai martaba Sarkin Zazzau ɗaya, sannan akwai kuma hakimi, kamar mu a Rigasa muna da hakimi mai girma hakimin Rigasa a Aminu Idris Dan Galadima Zazzau, kaga shine hakimu. Sannan akwai kuma dagatai, wanda shine zaga dagatai, kaga kamar ni na fito daga masarautar Makera, kaga akwai shine dagaci na Alhaji Isaku Abdullahi, shine dagaci na. To kaga sai ni mai unguwa, to ni ina wakiltar dagaci na ne. Da abin da na san na ji zan sanar ma da dagaci na. Shi kuma dagaci shi yana wakiltar mai girma Dan Galadima Zazzau ne. Duk abin da ya faru zai sanar da mai girma Dan Galadiman Zazzau. Shi kuma mai girma Dan Galadiman Zazzau, Allah ya kara mishi lafiya, shi kuma yana wakiltar mai martaba Sarkin Zazzau ne. Allah Ubangiji ya kara mishi lafiya. To kaga akwai step kenan. Daga nan kaga mu ne na kasan dai. To mu ne na ƙasa, mu muka fi kowa mu'amala da mutane, tunda mu ne kai kasan kowa, kai kasan kowa, kai zaka gaya mu hakimi dagacin ka, dagacin kuma zai ɗauka ya gaya mu hakimi, shi kuma hakimi ya kai dan gurungun ya kai wurin mai martaba Sarkin Zazzau. Farko kaga na ɗaya kamata a samu mai unguwa mai hankali, na biyu mai amana, na uku kuma mai ilimi, na huɗu kuma mai sanin wanda ya san ya kamata, na biyar kuma a samu mai juriya.
Mai juriya.
Wallahi.
Kada ce ya kasa.
Sai kana da juriya sosai, saboda abubuwan da yake faruwa a cikin wata gabar, in ka zo ka ga wata, in ka ga wani abun zai zo, kai ne zaka je. Domin na ɗaya kana kwance a gida, za a kiran ƙarfe 2 na dare a ce ga matsala ya faru. Ni an taɓa kira ni ana ruwa, ƙarfe 2 na dare aka kira ni, aka ce mun gashi wani ɗan irin masu shaƙe mutane mashin sun buga mai. Aka kira ni, aka ce maƙotan wurin suka kira ni. Na ce ana ruwan, na fita da daren ƙarfe 2. Don baka da juriya kaga ba za ka yi haka ba. To aikin mai unguwa gaskiya wanda muka ɗauka akan wannan al'amari, na ɗaya ya zama to ya mai kula da al'umman shi. Kaga dole ka san wane ne a unguwanka, sannan wane ne ya fita, sannan wane ne ya shigo a unguwanka. Hakkinka ne ka san wace akan maganar islamiyoyi, dukkan islamiyoyi da suke wurinka ya kamata ka san kowane islamiya, kaga ka santa, sannan ka san aƙidar ma islamiyar. Haka ma'aikatu ne ko da suke unguwanka, ya kamata ka san me ake yi, sannan kuma me ake yi. To kaga ya kamata ka san dukkan waɗannan abubuwan, ka san hakkin al'ummanka, ka san wanda ya shiga, ka san wanda ya fita. Dukkan masallatai ne yanzu ko a unguwarmu ka zo kai sallah na kalle ka, na tabbata cewa wannan bako ne. Sai na tambaya ce kai da ka zo wane wani gida ka zo bako, sai ka ce ma a gidan wane ka je. Domin gidan wane na ganka da wanan, in ban ganka da wanan ba zan ce wane akwai bako a gidanka, saboda tsaro. Kaga na ɗaya kenan. Sai kuma ka zama to kana kula da dukiyan al'umma. Don wannan Hada dukiyan al'umma.
Dukiyan al'umma.
Domin yanzu ko mutum ko sata aka mai, ke zai fara kira, kai kuma kai zaka kira 'yan sanda.
Kai zaka kira 'yan sanda ka ce ranka DPO, mai girma DPO, ga damuwa unguwa na, wani ya ɗauke mishi mashin ko wani abu, gashi wani abu bai gane ba. Kaga dole DPO shi ko wani al'amari, kaga kai wakili su ne akan wani al'amari. To kaga ina maka a briefly ne. Sannan kuma ka kare mutuncin al'ummar. Duk abin da kaga zai taba musu mutuncin su, da ka iyayen ka, kar ka saki wani abu ya taba musu mutuncin su. Shine zaka zauna lafiya, shine ka cika mai unguwa ke. Wannan yana da cikin aikin mai unguwa. In ka ga kamar misali mutum ne zai zo a layi ya ce baro wani unguwa, sai ya zo ya ce zai dabanci a unguwanka ko wani abu haka, ka ga hakinka ne ka sauri ka kira jami'an tsaro ka ce ranka ga fa wani abu da ba a gane ba. Kaga ya kamata ka kare musu hakin su. Sannan hakinka ne idan ka an za a zalunci wani, alal misali unguwan, kana gani zaka iya magana, kaga zaka iya magana akan abin. Kaga dole ka kare musu hakkin su akan wannan al'amari. Sannan sai na biyar, ka kuma zamanto in mai aiki tukuru akan wannan al'amarin. Na wallahi duk a cikin aiki ina ga alam ba mai aiki, ba mai wahalar aikin mai unguwa.
To, duk da wayannan bayanai da ka yi, a mai unguwa Idris Muhammad Adamu, shugaba kuma na masu unguwanni na gundumar Rigasa gaba ɗaya.
Na. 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 Na.
Duk wannan bayanai da ka yi, ka yi bayani za ka kira waya idan abu kaza ya faru, za ka tashi, an tashe ka da tsakar dare, ana ruwa, a'a sanyi ne, zafi ne.
Na. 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 Na.
Kuma duk waɗannan wani yaro ya ɓata kai za a kawo ma a ce a je gurin mai unguwa, in can an samu wani rikici ne ma mai unguwa, in ana neman sasanci mai unguwa, in ana neman sauƙi mai unguwa. Duk waɗannan abubuwan al'ummar da suke zuwa biya suke yi, sai an biya kuɗi kenan?
Babu. Shi yasa kawai aka ci kaga in zaka yi dan Allah akan wani al'amarin, kawai ka fuskanci ladanka wurin Ubangiji.
Har tashin da za a yi ma da daddare ko lokacin ruwa ko lokacin sanyi.
Ai ƙarshe ma wani sa'i sai ka je muka zo da wuri, wani sai ce ba ai ya ma kira ƙarfe 2 dare, ai sai da ka ɓata lokaci minti sai 2 da minti 10 ka zo.
Har da yaran da ake kawo ku ta ciyar da su.
To ai in a wannan babi wallahi bari ka je, mun gode ma Allah, Allah subhanahu wataala, mu ƙarƙashin mai girma dan Galadiman Zazzau, Allah ya kara mashi lafiya. Mu dai a cikin garin Rigasa, a nan cikin garin Kaduna, to da wuya ka samu masarautar da take da tsari irin tamu gaskiya. Wannan ina saboda na ɗaya shi shugaba ne namu mai ilimi kuma mai tsoron Allah. Wallahi in kaga tsarin da muke da shi, in kaga tsarin da muke da shi akan batan yara yanzu, abin zai baka sha'awa. Muna da networking yanzu, idan yaro ya bata a nan wurin daga Ifira can anya airport ko, kamun minti 2 ko 3 gaba ɗaya mun su labarin abin da ya faru a wurin.
Ta yaya?
Saboda muna da muna mun a kungiyance haka muna da mun creating mu kanmu group na WhatsApp da wasu abubuwa. Daga ko da akwai masu unguwannin da dattija ne ba su iya riƙe babba waya, muka ce idan ka tsinto yaro to ka je ka kai mana kusa da kai mai babbar waya, sai ya ɗauka hoto sai ya tura mana a group. A ce zai ce a yaro a wuri kaza a hanyar airport ko kuma a Jabanga ko a Ifira mun ga yaro mai kaza kaza ya bata. To gaba ɗaya mu duk mutanen da suke riga su za su sani, duk mutanen da muke wannan gunduma wanda yake ciki za su sani. To kaga kana da labari cewa akwai yaro ya bata a wurin. Haka idan kuma mu daga nan wurin namu yaro ya bata a nan, kamar lassi yaro ya bata a Makera ko a Arewa, kafin minti 2 dan Sabon Gari ya sani, dan Nariya ya sani. Saboda daga ya bi hawa wasu zai gani zai ce a aiko mai unguwa wane ya saka cewa ana neman wane kaza a wannan al'amarin. To wannan tsarin ya taimaka mana gaskiya. Yanzu kawai ba ka ɗau yaro ko ka je kai mai unguwanmu ba, kawai ka je kai mai yaro kawai ya karɓa ba, a'a ba mu sani ba ka ɗauko yaron ne, sai ka cike form ɗin. To ka kawo yaro, ni kawai na zo da yaro, na ga yaro a wuri kaza, to cike mana form, in muka tashi neman ka ina za mu ganka? Ai ba mu sani ba yaran da ka ɗauko yaran wani ne ka ɗauko. To shikenan ka zo ka cike form, ni ne kaza, wani kaza, na wani kaza, na tsinci yaro a wuri kaza, sai mu baka form ka cike, shikenan sai ka tafi, sai ka bar mana yaron. Yanzu a cikin mai goma a nan wurin akwai wanda yaro ne tun yana wurin shekara 19 yake a gidansa, yanzu ya zama ya girma.
Tun yana ƙarami.
Tun yana ƙarami. Kaban matanmu ma duk sun saba.
Na'am.
Saboda matanmu sun saba, saboda tun akwai mata na babba haka ba ta da ƙaramin yaro, amma dole na sa ta nemo fo irin saboda in an samu damuwa ya na yara, na ce to wannan fan na siye shi ne ki ajiye shi personally.
Saboda ƙananan
Saboda ƙananan yara. Ita ba ta da babban yara, ita ba ta da ƙananan yarinyar ta girma shekara 10 a wutanta. To amma ta ce to dole na ce ki nemo yara, saboda wani sa'in wallahi sai ga an kama yaro dan shekara 1.5 ya bata, shekara 1.5. To wallahi in kaga gudunmuwar da muka samu, lalle wannan abin da ya fi faruwa, ci gaban da muka samu, mun same shi daga lalle iyayen gidanmu gaskiya, da tsarin da aka ɗauko mana a wurin a masarautar mu na gundumar Gasa. Gaskiya mun samu tsari, kuma cikin wannan tsarin muke. In za mu baka yaro kuma wallahi sai in za mu baka yaro, ko da iyayen yarinya ne, Sai ka zo ka cike mana fom, ni wane kaza na karɓi yaro kaza, na karɓi yaro kaza a rana kaza. Saboda wata rana ba maki kar ka, kuma sai mun tabbatar da gaske ma ɗan naka ne.
Kafin a ba mutum sai kun gama bincike.
Sai mun Sai mun bincike ɗan naka ne kuma baka, sai muka faɗa akan wannan al'amarin, muka faɗa mu ce to kar ka bari ɗa da gan shi ba abin wulakantawa ne, domin baka san gobe abin da zai zama ba. To sai mu baka yaronka akan wannan al'amari.
Duk da irin wannan tsari da kuke da shi.
Na'am.
Ga shi ka bayyana irin tsarin da kuke da shi, sannan kuma daga matakin mai unguwa yana wakiltan dakaci, Dakaci na wakiltan hakimi, hakimi yana wakiltan Sarkin Zazzau.
Dagaci. Mai girma Sarkin Zazzau. Na'am.
Hakan na nuna cewa kenan ku kuna da ba ku da dama ko kuna da damar haɗuwa da shi Sarkin Zazzau ɗin?
To yanzu abun alfahari.
Na'am.
Wannan ranar da muka je ran sallah, ai ga mu ga mai girma Sarkin Zazzau, Allah ya kara mishi daraja. Kuma ni na ƙaru da wani abu a cikin rayuwa na akan shi. Wallahi waccan sallar da muka je akwai wata magana da yayi na ɗauka kuma na yi amfani da ita. Wannan ma da muka je akwai magana biyu da ya ɗauka ya amfani da ita, ya ce duk abin da za ka yi ka riƙe amana. Ya ja kunnen dukkan dagatai da masu unguwanni da hakimai, ya ce kar ka saki akan magana issue na rabon gado. Me ya kawo wannan abun? Ai tsoron Allah ne da ilimi. Ya ce kar ka saki a matsayinka na basarake ka zo a ce za a yi rabon gado, a ce wai sai an cire maka kuɗi an baka, wai a cire na mai unguwa ko na dagaci. A gaban jama'a duk a gaban duniya ya wannan abin ranar nan ya faɗa. Wannan abin sai ƙara min imani, sai lalle cewa ya ƙara min san bawan Allah nan. Saboda menene? Ai duk shugaba da zai gaya maka ji tsoron Allah. Ya ce to lokacin da za a sa ka a kabari ni fa bana nan, haka ya faɗa. Ya ce amma dan za a yi rabon gado a ce sai an cire na mai unguwa, sai an cire na hakimi. Kaga wannan ya ce waye ce maka? To wallahi bayan mun bar fadan mai girma Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara mashi lafiya, sai muka to wurin mai girma ɗan Galadima Zazzau a gidan shi. Abin da ya ƙara jaddada mana shine abin da mai girma Sarkin Zazzau ya ƙara jaddada mana, shi ya ƙara jaddada mana, ya ɗora mana akan wasu abubuwa. To ka gaya mun kai a matsayinka na dagaci ko na mai unguwa, sai kuma a ganka da wani alkaga muna da asas da ganin shi kenan. Wal Allah da a wurin muna in muna da damuwa ka za mu gaya ma dagatan mu. To amma wannan ranar daga mu da shi a gaban kowa ya wannan maganar.
To ka faɗa ka ce wancan sallah.
Wace sallah ko magana da ya yi akan wannan al'amari, ya ce na hane ku da zalunci. Na hane ku da zaluncin wani a ce yau ga ganka ko ka ci kasan wani ko wani abu. Ya ce ya hana mutane da zalunci. Kaga tabbatar ka na gan shi kenan. A cikin saƙon da muka je ranar a ƙungiyar KACCIMA ɗin nan ta karrama shi, shine ambassador na an ce a Najeriya ma shine zai zama ambassador na lafiya akan wannan al'amarin. Ya ba da sako ya ce to wannan kowa ya kawo ya kasa wasu dalilai. Ya ce kaga lokacin in ka je kai rijista da wannan ƙungiyar KACCIMA ɗin nan 10,600 ko da hamsin ne. Ya ce idan ka je kai, wala Allah lokacin da rashin lafiya zai zo maka baka da kokobo, to amma in ka je 10% za ka je ka biya na wancan al'amarin.
Kaso 10 cikin Wato kaman wata hukuma ce ko ƙungiya ce ta take sauƙaƙawa wurin
Eh, to kaga Hukuma ce hukuma ce ta Kaduna State. Na hukuma na kamar yadda NHIS take.
Na
Hukuma ce KACCIMA, hukuma ce ta kiwon da tallafi wanda gwamnatin jihar Kaduna ta kawo ta tallafi na kiwon lafiya.
Na kiwon lafiya.
Yanzu ka je kawai matanka rijista, daga batar lafiya ko za ta ɗauka ta tafi ta je asibiti ko za a je a duba ta, daga an duba file ɗinta an ga sunanta akan wannan al'amarin ka gani. To kaga ai mun ga saƙon direct dan a gaban mu aka bashi wannan award din. Muna dawowa mai girma hakimin dan Galadiman Zazzau shi ya ƙara jaddada mana wannan abu. Ya ma ta wasa da masu dagatan mu, ya ce kai mai mata biyu ka kai ka je kai matanka guda biyu, kai mai mata uku sai ka je kai matanka guda uku. Kaga muna da ba mu da shamu, kaga muna da alaka, muna samun sako direct a wurin shi kenan.
Masha Allah.
Eh, to mu da muka zo cikin ikon Allah wannan al'amarin da muka zo sai da wannan saƙon da aka ba mu, tunda ka san mu ne direct da za mu iya yada sako da daga mu suka gaya mana kuma Yauwa, daga mu suka gaya mana, to mu a kungiyance sai muka fara.
Kusa da jama'a.
Muka ce to yanzu duk abin da zai faru, duk wanda zai zo, muka fara gaya ma jama'a. Na tashi a masallaci, duka mun gaya ma kowa ya tashi a masallaci, duk wanda yake da naira 10,600 da naira 50 ya je ma iyalansa a ciki, ko akwai mai rashin lafiya, wani mai rashin lafiyan ka je ka mishi rijista. Wallahi kana zaune in da rashin lafiyan zai faru da kai a cikin shekara ɗaya kenan fa, rashin lafiyan zai faru, zaka garzaya ka je, baka da kukuba, zaka je a maka magani. To kaga abin ya faru. To mu kan mu a kungiyance yanzu haka muna duba akwai wanda ba su da hali, irin dattijamu masu unguwanni, iyayenmu, wasu za mu ɗauki nauyin su Mu musu wannan rijistan don mu aiwatar da wannan abin da mai martaba sarki ya saƙon da ya ba mu tare da mai girma ɗan Galadiman Zazzau. Allah ya ƙara masa lafiya.
To yanzu bari mu duba abu ne wanda aka ce ana wato mu'amala da al'umma.
Na'am.
Za ka yi mu'amala da wancan da daddare ne, da rana ne, da safe ne, wancan daga wancan gida ya fito, wancan daga wancan gida, an san kowa akwai yanayin ɗabi'a da kuma tarbiyyarsa.
Na'am.
Akwai ƙalubale da kuke fuskanta?
Akwai ƙalubale gaskiya. Babban ƙalubalen mu gaskiya ɗan kaɗan da babban ƙalubalen mu abin da muke fuskanta gaskiya a gunduma, muna da damuwa. Wasu dillalai ba su ba mu haɗin kai. Saboda
in ce dillalai, akwai dillalan gidaje, akwai motoci,
na dillalai irin na gidaje. Saboda ya kamata a ce kamar yadda aka shi aka umarnin da aka bayar, aka ce duk mutumin da zaka zo ka sa a layi ya kamata ka san shi, ko kuma zaka san mai da gida, ka san mai da gida, ya kamata mai unguwa ya sani. Amma abin takaici, wani sa'in kawai ka waye gari kawai ga mutum kawai yana share gida. Me ya faru? Haya aka bashi a gida. Baka san mutumin nan daga inda yake ba, baka san daga inda ya zo ba. Kaga wannan abun ba ƙaramin ƙalubale yake faruwa. Dan ya faru, ƙalubalen ya faru a yanki na ina shekarun baya da suka wuce. Akan 45,000 aka ba mata, aka karɓi gidan matan, aka ba ta gidan, aka kawo shi. Ashe mutanen na irin ɓata gari ne. Saboda 45,000 ɗin aka rushe mata gidanta akan wannan a lokacin nan. To kaga da a ce an bi in dillalin ma, wani dillalin ya ganka ma sai ga yana gudu, baya son ka tsaya ya ga ko shawara ne akan wannan al'amari.